Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku masana kiwon lafiya, inda ya haɗa da likitoci da nurse nurse, wato ungozoma, da kuma masana haɗa magunguna, inda muke tattaunawa da su domin nufin ilmantarwa da kuma faɗakar da ku akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare, wanda ni Bello Yunusa nake gabatar da shirin a yau. Yau masu kallon mu, yau shirin namu zai yi duba ne akan wato hunturu, wanda a Turanci ake cewa da shi harmattan dust. Domin tattaunawa kan wannan maudu'i mun gayyaci kwararre a wannan fanni, wato Idris Alhaji Yuguda, wanda jami'in kare muhalli ne a Najeriya, wanda kuma yanzu haka yana Kano, wato Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Mu kuma muna nan Abuja, ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu. Amma cikin ikon Allah da taimakon na'ura mai ƙwaƙwalwa za mu zanta da shi kai tsaye. Kamar inda na faɗa, yana jihar Kano, wato ta Dabo Tumbin Giwa, mu kuma muna nan Abuja, ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu. Amma kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ɗaura. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Haji Idris, kana tare da mu kuwa?
Ina tare da ku, Malam Bello.
Yawwa, to Haji Idris, kaji inda maudu'in namu yau ya karkata, duba da yanayin yacca yanayi ya canja, wato na sanyi, shine muka ce to bari mu dan gayyace ka a matsayinka na kwararre a fannin nan domin mu ilmantar kuma mu wayar da kan al'umma. To da farko dai mutane ana ta magana akan hunturu, hunturu shi kan shi menene wannan hunturun, wato hunturun sanyi, ƙurar hunturun?
To, a masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amu alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za mu tattauna akan iskar bazarar hunturu. To ita dai wannan iska ta hunturu da ake yin ta a shekara-shekara tana tasowa ne daga Sahara. Sahara nan kuma shine wannan babban Sahara da muke da shi a Afirka, da yake kudancin Afirka, wanda ake kira Sahara Desert. To daga can iskan nan take tasowa. To kowa ya san an ce Sahara wani wuri ne wanda yake da rashin bishiyoyi da rashin tsirrai da kuma yashi da yawa. To wannan yashi idan ya haɗu da kuma lokaci na ja bayan damuna, ya zamana yashin ya zamana ba a jike yake ba, iskan ma a bushe take sosai. To sai kuma ya zamana wannan iska ya kaɗa a cikin Sahara ɗin. To lokacin da wannan iska ya kaɗo daga kudancin Afirka, yana tahowa ya mamaye yammacin Afirka, ƙasashe kamar daga irin su Algeria da Libya, sai taho su ma Nijar har ya taho Najeriya. Inda ya nufa kuma shine tekun Atlantika, a can zai ƙare. To a lokacin da wannan iska ya taso, in ya haɗu da irin yanayi da muke da shi na bazara, sai ya tattaro duk abin da ya samu na ƙananan ƙura waɗanda su ne suke zamowa ma suke hana kallo sosai. To a lokacin da wannan ƙura ya taso, ya yi ƙanƙantan da ba za ka iya jin sa da ba, dai ga kala ka ga cewa ya canza, rana ba ta fitowa sosai, kuma yanayi na zafi ya canza, an dawo ana sanyi sosai. To wannan iska yana zuwa da sanyi, yana zuwa kuma a bushe. Sai ka ga yana sanyaya abubuwa kuma yana busar da abubuwa cikin ƙanƙanin lokaci. To wannan iska idan ya taso zai mamaye ƙasashen, mafi yawanci ƙasashen yammacin Afirka, West Africa, da nufin zai gangara ya tafi har tekun Atlantika. To wannan a taƙaice shine asalin iskar bazara ta hazo da kuma asalinta inda ta taso, kudancin Afirka, har kuma ta dawo yammacin Afirka, har kuma ta ƙare a tekun Atlantika.
Wana ne wannan tekun Atlantikan yake?
Na ji kana ta bayani akan wato tekun Atlantika, tekun Atlantika.
To wannan tekun Atlantika shine tekun da muke kusa da shi ta ɓangaren Lagos da Fatakwal da kuma wani ɓangare na Rivers da Bayelsa. To wannan duka tekun Atlantika ya haɗa da wannan, saboda muna makota da tekun Atlantika, kuma iskar can ya dosa, kaga dole zai biyo ta sassan Najeriya ya wuce kenan. Illa iyaka yanda zai zo inda ake da bishiyoyi da inda ba a da bishiyoyi daban yanda zai zo, saboda bishiya tana amfani sosai wurin rage tasirin ƙarfin ƙuran da kuma ƙarfin shi iska ɗin kanshi, saboda bishiyoyin da ake da shi. To a arewacin Najeriya yanayin yawan bishiyoyinmu daban yake da kudancin Najeriya. Saboda haka a can kudancin ba sa fuskantar yanayi na hunturu sosai kamar yadda mu muke fuskanta. Kuma ƙarfin iskan yana ƙarewa tun da ya taso tun daga kudancin can kudancin Afirka, North Africa kenan, arewacin Afirka. Idan ya taso daga can yana tafiya, iskansa ƙarfinsa na raguwa. Duhun na raguwa. Yanzu yawan hunturu da aka same shi a Lagos ba za ka same shi a Kano ba. So haka yana tafiya, ƙarfinsa na raguwa har dai ƙare a can, inda in ya hau kan teku kuma shikenan, daga nan ya wuce kenan, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu zai sake tasowa daga can.
Wato yanzu irin hunturun da ake samu a irin jihohin su Lagos da wato irin yankunan kudu a nan ƙasar Najeriya ya fi irin wanda ake samu a wato Kano, duk da kuma na ji kamar ka ce akwai saharori da daga nan irin hunturun sanyin yake samu asali.
Ƙwarai, ai ba za ka haɗa hunturun da ke na Nijar ma ba, a cikin Nijar ɗin ma ba za ka haɗa hunturun da ake da shi a ƙasar a kamar Yamai ba da kuma na Agadas. Su Agadas ɗin da yake su suna maƙota da asalin inda hunturun ke tasowa, wannan Sahara Desert ɗin, suna kusa da wurin, zai taso musu da ƙarfi ne. Idan ya taso da ƙarfi yana tahowa kuma yana raguwa, yana tahowa yana raguwa har ya zo ƙasarmu Najeriya. In ya zo kuma ta Najeriya, arewacin Najeriya zai fara. Idan ya fara da biyowa daga arewacin Najeriya, tun daga Nijar ya taso, zai tafi ƙarfinsa na raguwa har ya kudanci, har kuma ya gangara teku ya wuce ta can.
Wato da kai wannan maganar sanyin, kamar yanzu har yanzu nan Abuja fa mu sanyin da sauƙi, amma idan ka kira gida yankin Kaduna, Zaria da Kano, za ka ji mutane yanzu in za su wato fito ma ba sa iya fitowa da riga mai sharshar haka, dole sai sun ɗaura rigunan sanyi saboda yanayin canjin yanayin sanyin ya fi ƙarfi a can akan nan haka.
Ko ni ma nan yau da safe haka na fito, yanzu dai da ɗan rana ɗan ɗago shine na cire riga tawa, saboda ba za ka haɗa can ariyar Abuja da Kogi har ya je ɓangarorin kudanci, ana kiransu dry subhumid, waɗanda suna da yawan bishiyoyi, yanayinsu ba ɗaya ba ne da irin yanayi namu na Kano, saboda suna da yawan gandun daji da tsirrai da yawa a wurin. Su kuma suna da tasiri sosai wurin rage tafiyar iska da kuma wurin janye shi ma gaba ɗaya ƙuran gaba ɗaya. Zai zamana ba za ana ganin ƙura sosai da kuma sanyin ma sosai a can ba. Shi yasa tun daga area in ka wuce Zaria, ka wuce Kaduna dai haka nan zuwa Abuja, duk zaka ga babu wannan ƙura ɗin da muke fama da shi a nan a Kano, saboda ai ƙarfinsa ya riga ya ragu ma tun daga nan.
Gaskiya ne. To amma ana ta jin ƙurar hunturun sanyi, ina ne ita asalinta ya wato da kai ina ne asalinta ya ke farawa?
Yawwa, to abin da yake sa wannan ya fara shine in nace komai ya bushe, ina nufin ba a irin wuraren mu a nan ba, a can Sahara ɗin ma sai komai ya bushe. A lokacin da kuma komai ya bushe a Sahara, dama a busasshen wuri ne, sai kuma komai ya ƙara bushewa. To a lokacin sai iskan ya fara kaɗawa. Iskan ya fara kaɗawa kuma, to irin saboda irin yanayi nasu na rashin bishiyoyi da kuma tsirrai da ciyayi da suke riƙe ƙasa wuri guda, sai kawai iskan sai ta ɗebi ƙurar, ta ɗebi ƙasan, ta ɗebi duk wani ƙaramin abu da zai iya zama cikin iska. To daga can duk za ta kwaso. Kuma waɗannan abubuwa, abun da yasa ba wasu na nan kaman iska mai ƙasa ƙasa za ka ji, a'a, Ƙanƙantansa sai dai kana ji ko a hancinka ko a cikin idonka, ba za ka ji alaman ya taɓa jikinka ba. Suna da ƙanƙanta sosai, sai ya kwaso su, za su na biyowa cikin iska ne kawai haka, za su na cikin iska. Lalle to asalin su, an ce ana maganan asalinta, to asalin wannan ƙura tana tasowa ne daga hamada ko kuma in ce saharar arewacin Afirka. Daga nan take tasowa, sai kuma iska ya kaɗo ta, ya yi da ita yammaci. Idan ta yiwo yamma kuma shikenan. Mu kuma yammacin Afirka muna da boda, muna da maƙota ne ga tekun Atlantika. Babu wani ƙasa da zai tafi in ya wuce arewa, in ya wuce yammacin Afirka, daga nan kuma sai ya haura cikin teku, har daga nan kuma ya ƙare. To a taƙaice dai kaga asalin wannan iska da ƙuran da ke tasowa na hazo yana tasowa ne daga hamada, ta hamadan da ke babban hamada ne, yana daga cikin manya-manyan hamadoji na duniya, wato Sahara, wanda muke da shi a arewacin Afirka. To daga nan iskan yake tasowa kuma baya komawa baya, a gaba yake yiwa. Daga nan sai ya yo yammacin Afirka, daga yammacin Afirka kuma sai ya wuce a tekun Atlantika da ke nan kusa da mu.
Na daga tekun Atlantika kenan shine ƙarshen inda wato ƙurar hunturu yake ƙarewa kenan.
Kwarai, daga nan ba wata ƙasa da zai bi saboda sai ruwa, kuma ruwan ba ƙaramin ruwa bane, ruwa ne na teku. Daga can za a iya cewa zai susuce saboda bai kai ya canza komai ba akan teku, bale a ce ko zai tsallake tekun ya yi wata ƙasa. Daga ya zo tekun kuma shi kenan.
Na to amma ƙurar hunturu daga amu a nan arewa, wato a ƙasarmu nan Najeriya, daga wata nawa zuwa daga wane wata zuwa wane wata haka muke fuskantar wannan ƙurar hunturu?
Eh, wannan ƙurar hunturu yakan fara daga tsakiyan watan 11 da muke ciki, wato daidai yanzu nan kenan, har kuma zuwa ƙarshen watan 2.
Na'am, wato February kenan.
Watan Fabrairu, daga watan Nuwamban nan da muke ciki za ake fara shi, tsakiyan wata. Zai zauna ya ta kaɗawa yana wucewa har sai ya kai ƙarshen watan 2. To shi haka yake wannan iska.
To kenan kimanin wata 4 kenan ake yi kenan na ƙurar hunturu.
Eh, wata 4 yake yi. To amma ka san yanayin yadda yake zuwa, farkon shi ba za a ji abun sosai ba. Sai a tsakiyan shi, lokacin da ya tsakiya ne za a ce ana tsakiyar hunturu. To a lokacin da ya tsakiya kuma daga nan sai ya fara raguwa, daga raguwan da yake nan kuma har ya tafi ya zama na ya ɓata ma babu shi. To anan za a iya cewa cikin wata 4n nan da muke da su yake zuwa, ana iya samun watanni 2 wanda duka a cikin shi kawai kamar ana tsakiyan shi ne. Sauran watannin kuma ya zama na farko ne da kuma na ƙarshen sa.
Na'am. So amma za ka ga wasu lokutan wasu garuruwan irin gashi a jiha garin yake, wato ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani lokacin da na je Funtuwa, kila kana jin sunan garin, ban sani ba ko ka ji sunan garin ko baka taɓa ji ba, a jihar Katsina, wato local government ɗin yake. Wato ina mai gaya ma Haji Idris, na ji sanyin da ban taɓa ji ba a wannan lokacin a wato ƙaramar hukumar Funtuwa, wanda kuma a Katsina sanyin da sauƙi a kan shi na Funtuwan. Shine nake tambaya kaina, wannan wani irin sanyi ne haka a jiha ga shi daidai ɗaya ce, amma sanyin da ka ji a cikin jiha baka wanda ka ji a cikin yafi wanda ka ji a cikin ƙaramar hukuma.
Eh, to akwai abubuwa guda biyu da suke jawo irin haka. Lalle Funtuwa ta samu wannan suna na hunturu ƙwarai.
Yawwa, she kai ma kana jin labarin irin hunturun sanyin da ake zubawa a wurin.
Ai duk duniya ta san Huntuwa da hunturu. To amma abin da yake sa irin wannan wurare su fi yawan sanyi abubuwa guda biyu ne. Na farko akwai irin yanayin kan tudu da ƙasar ita local government ɗin take. Tunda yadda Allah Duniya akwai hawa, akwai tudu. Wata local government ɗin gaba ɗaya kai da kake cikin ta baka sani ba, sai ka ga hotunan ta daga sama za ka ci ashe local government ɗin namu a ƙasa take. Wata kuma ganta a tudu. To ita Huntuwa ta haɗa guda biyu. Ga sai kuma na biyun kuma duwatsu, yawan duwatsu. Yawan duwatsu suna da tasiri wurin ƙara zafin wuri, suna da tasiri kuma wurin ƙara masa sanyi. To akwai duwatsun da suke kewaye da wannan wurare, zai zama na haka ta haɗa duka biyu. Ga altitude, akwai abin da muke kira altitude, wasu suna higher altitude, wasu suna lower altitude. To wannan shi yake sa ka ga sanyi ya bambanta. Gashi sanyin ya taho daga wani wuri a matsayin ɗaya ne, amma yanda wasu za su ji shi fiye da yanda wasu za su ji shi. To ya danganci irin yanayin da geographical location, irin inda ƙasar take zaune. Shi ne na gaya maka kan tudu, da kuma irin features, irin abubuwan da suke irin wani za ka samu gandun daji yawa a wurin, wani za ka samu duwatsu ne suka yawa a wurin, kuma suna iya riƙe sanyi kuma suna iya riƙe zafi. To wannan shi za ga Huntuwa ta zama daban a wannan area cikin local government da dama. Ni na san lokacin ne ma na je Huntuwa, na ga da bambanci da Katsina da kuma wasu local government da suke kusa da ita ma. Sanyin Huntuwa number one ne in ana bada number.
Wato Funtuwa tana ɗaya daga cikin wato dai abin da ake misali da ita a wato ƙasarmu Najeriya wurin sanyi gaskiya.
Kwarai, ana misali da Huntuwa a sanyi saboda yanayin inda Allah ya ajiye ƙasar.
Na to tambaya ta ta gaba a nan shine, amma wannan ƙurar hunturu me ya fi jawo ta ne, me ke da yake kai janyo su?
Eh to, abin da yake jawo wannan ƙurar hunturu idan har ya taso ya yi tasiri, abubuwa ne kamar guda shida haka zuwa bakwai. Na farko akwai abin da muke kira geographical location, kamar yadda muka ba da misalin Huntuwa, inda ƙasa ɗin take, inda sama take ko ƙasa. Ake kira geographical location. Akwai kuma abin da ake kira seasonal winds, wato irin yanayin yadda iska yake kaɗawa. Sannan kuma akwai abin da ke kira dry conditions. Kamar yadda shi dry condition ɗin nan, to shi ya ɗauko ƙasar daga can can kudancin Afirka ɗin ma, saboda ya samu ko ina a bushe yake. Ƙasa a bushe, bishiyoyi a bushe, komai a bushe. To kaga shi ma ya daga ciki. Na biyu kuma akwai abin da ake kira soil erosion ko kuma zaizayen ƙasa. Ƙasar dama ya zaizaye, yana zaune yana jiran iskan ya zo ya kwashe shi ne kawai. Shi ake kira soil erosion. Shi soil erosion ɗin yana da alaƙa da yawan saran itatuwa da kuma sauran tsirrai. In kun sare, to kun kaman kun bar ƙasan tsirara ne, ruwa zai zo ya kwashe ta, iska zai zo ya kwasa. Sai kuma akwai abu da kira vegetation cover, kamar yadda na faɗa ɗazu, yanayin irin tsirran da suke kan ƙasa da bishiyoyin da suke kan ƙasa. Sai kuma climate change, ɗumamar yanayi, yana shi ma yana cikin abubuwan da suke jawo wannan abun ya ƙara ta'azzara, ɗumamar yanayi. To sai na ƙarshe human activities, wanda shi al'amura ne da sauran ayyukan ɗan adam suke jawo shi. Wannan kuma sun haɗa da abubuwa da yawa wanda muke yi, kamar haɓaka garuruwa da muke yi, construction, kamar mining da muke yi. Muna mining, muna nemo gold ko muna nemo wasu ƙarafa dai masu na arziki a cikin ƙasa. To idan muka ɗauko ƙasan, za mu fito da ita daga cikin ƙasa ne, sai mu ajiye ta a waje yadda in iskan ya zo zai kwashe ta. Kuma muna yawan gine-gine, wanda gine-ginen kuma kafin mu yi shi wasu suna buƙatan sai mun sare bishiyoyi. To in mun sare bishiyoyi kuma mun sake ba da ƙasar kenan ga iska da ruwa, kowannen sai zai iya ɗiban ƙasar ya tafi da ita, kuma ta zama wannan ƙura ta hunturu ɗin. To waɗannan suna cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo a wannan ƙurar hunturu ɗin ta'azzara idan ta taso daga can. Mafi yawanci dama daga can take tasowa, amma in ta zo nan ta ci karo da waɗannan abubuwan, ta ci karo da ba bishiyoyi ba tsirrai, ta ci karo da zaizayar ƙasa, ta ci karo da bushewar ƙasa irin na bazara, ta ci karo kuma da wannan iskar, to sai ka ga abin ya ta'azzara ya zama ƙurar hunturu. To wannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke jawo wannan ƙurar hunturu ko kuma su ƙara ta'azzara shi idan ya taso. Zai iya tasowa kaɗan.
Amma idan ya zo ci karo da waɗannan abubuwan kuma a gaba, sai ka ga zama mai yawa, saboda ya kwashi wani kuma ya ƙara tafiya da shi.
Wato da ka ce wato mining da gine-gine, sai abin ya bani mamaki, kuma sai na tsaya na duba na ga abu ne wanda tabbas zai kawo ƙurar hunturu sosai, musamman mining ɗin nan, tunda za a ciro wasu ma'adanai ne daga ƙasa wanda za kuma a bar su a doron ƙasa, wanda za su iya kawo ƙurar hunturu.
To, sai da gaske wannan haka yake. Idan ka duba, in an ce shi yasa da aka tashi sai aka tattara waɗannan aka ce musu human activity. Wannan kaɗan ne muka irgo a ciki. Duk wani abun da zai jawo ƙasa ta zama loose, ta zama ta sake, ta zama ba a haɗe take ba. In ba a haɗe take ba, komai zai iya tafiya da ita. To yana cikin human activity, wato ayyukan ɗan adam na yau da kullum wanda suke jawo ko kuma su ta'azzara faruwar ko kuma yawan ƙurar hunturu. In ya zo yanzu, duk ƙurar hunturun, in ka zo Zaria ko ka wuce Kaduna, za ka ga yana da bambanci da namu na nan, saboda yanayin can akwai bishiyoyi. Daga nan kuma ya ka wuce har Kogi, Lokoja, ka tafi har kudancin ƙasar nan, nan kam har ka isa teku, za ka samu akwai bishiyoyi. Shi yasa na ɗazu nake ce maka idan iskan ya tafi can baya tasiri sosai. Shi yasa wani har ya zo ya wuce ba sa gane season ɗin ma ya zo. Mu ne muke iya gani har ma ya hana ayyuka da yawa daban-daban. Su ba ka taɓa jin a ce maka ƙurar hunturu ya hana jirgi tashi a Legas ko wata wuri, sai dai wani abun kuma daban. To amma kaga mu idan ya zo ya yi tsanani, yana hana abubuwa da yawa a nan.
Gaskiya, musamman akwai ƙasashen da za ka ga idan ƙurar hunturu ya takura musu, kamar ƙasashe ko da yake Rasha su snow za mu ce ko, wanda za ka ga mutum idan zai shiga ɗaki dusar kankara. Yawwa, so irin wayannan ƙasashen za ka ga idan dusar kankara ta zo lokacin da ta addabi mutane, za ka ga wasu ma in suka zo sai dai su shiga ɗakunan su da irin gatira ko kuma wasu dai abubuwan da idan sun tashi fitowa daga ɗakunan su za su iya buge ƙofa domin su fito.
Don su fito, saboda cikin dare suna kwance, dusar kankara ta zo ta rufe ƙofar. To shine kowane ɓangare na duniya da abin da ke damun su a wani lokaci. Wani lokaci dusar kankara, wani kuma kaga hunturu ne, wani wuri kaga girgizan ƙasa ne. Yanzu kaga irin na Kamaru nan duka dai zaka ga abubuwa da yawa, kowa da irin nasu. Mu kuma area mu nan abin da ke damun mu yanci ba ka ganin girgizan ƙasa da dusa kankara, amma lokaci lokaci za ka ga hunturu na zuwa.
To
Za ka ga hunturu.
To Haji Idris ya guda, bari mu dan tafi hutun dan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, wato shirin namu zai dora. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ɗaura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Haji Idris, barkamu da dawa, kana tare da mu kuwa?
Ina tare da kuwa, Alhaji Bello.
To Haji Idris, kamar na katse maka wato wani jawabi da ka ɗauko da fashin baki mai tsawo kafin mu tafi hutun rabin lokaci ko?
Kwarai da gaske. To kamar yadda nake faɗi kafin mu tafi hutu, a shi yanayi na duniya tun da kowanne da yadda Allah ya yi su, wani wurin ka samu ga abin da ke damun su a wani lokaci. Wani wuri yanzu kamar su lokacin da dusar kankara take tasowa daidai yake da irin lokacin da mu kuma ƙurar hunturu ke tasowa. Su ma baya wuce wata 3 sai ya tahi, kaga an yi iska kuma an yi rana sosai, ko ina yana fitowa. To kaga a nan suna ɗaukan wasu matakansu na dusar kankara. Ƙurar hunturu.
To na.
To ko ina za ka samu inda abubuwansu yake gudana.
Na'am. To tambaya ta a nan ta gaba shine, menene illolinta ga lafiyar ɗan adam da wato muhalli, ita wato ƙurar hunturu?
To, tana da illoli da yawa gaskiya.
Ga lafiyar ɗan adam, tun da mun san cewa ƙura ce take tasowa, to kuma ƙura tana da alaƙa da cututtuka da suka shafi na numfashin ɗan adam, wato cutar huhu kenan. Na farko dai shi muke kira respiratory issues, duk abin da ya shine respiratory, shan iska da shigan iska da fitansa shine respiratory issues. To ƙurar hunturu tana katse, tana toshe wasu hanyoyi na shigan iskan ɗan adam, saboda ƙuran tun da ƙanana ne suna shiga a hankali hankali, sai su taru, sai su toshe wa mutum hanyar shigan iska, sai ga shaƙar iska yana ba shi wahala in har ya zamana ya jima a cikin wannan ƙura ba tare da ya ɗau matakin kariya ba. Sannan har ila yau kuma yana jawo eye irritation, mafi yawanci ciwon ido. Wani mafi yawanci ma haka naka samu lokacin da ake wannan iska ta hunturu, masu ƙananan ciwon ido zaka samu ciwon ido na tasowa sosai da sosai. Dama sai yanzu kuma ga ƙura, ko mutum idonsa na ciwo, likita na ce masa kar yana tsayawa inda ake samun ƙura sosai don idonsa ya samu lafiya. Sai yanzu kuma ya zama yanzu babu inda babu ƙuran ma. Duk inda ka shiga, inda dai ƙasashe da jihohin da ake, dole za ka haɗu da ƙura, sai dai ka ɗau matakin kariya. Sannan kuma tunda mun yi magana cewa iskan yana zuwa a bushe kuma yana busar da dukkan wani abin da ya ci karo da shi, to yana jawo skin irritation, ƙaiƙayin jikin ɗan adam, kaga jikin mutum a bushe. To wannan bushewan jiki da yake yin yana sa jikin ya tsatsage, sai kaga yana ƙaiƙayi.
Wato ko mutum yana yin wanka akai-akai, shi wannan jikin a jikin fatar shi sai ya nuna kenan?
Kwarai, idan kana wanka aka aka ma akwai abin da kake so ka yi ba a wannan karon ba yawan wankan ake so ba. Akwai abin da muke kira moisturizing, kana shafa mayukan da suke tausasa jiki kamar Vaseline da sauran mayuka haka, wanda za su hana jikin bushewa balle ma ya tsage. So sannan kuma akwai abin da muke kira cardiovascular disease, cututtukan da suka shafi cutan zuciya. Shi ma wannan yana jawa, saboda shi zuciya yana amfani da iskan da kake shaƙa ne wurin buga shi, saboda shi kuma ya watsa jini jikin ɗan adam. To sai zamana iskar da za ta shiga cikin zuciyan kuma an samu matsala, ta shigo da ƙura, sai ka ji an ce zuciyan ta samu matsala. Shi ake kira da Turanci cardiovascular problems. Sannan kuma har ila yau yana jawo dehydration. Aka ji ana yawan ƙishirwa saboda ruwan jikin mutum na yawan tafiya, da kuma throat irritation, ciwon maƙogwaro, kaga maƙogwaronka yana yawan bushewa. Eh, duk yana jawa kaga maƙogwaronka da ka sha ruwa sai ka ji kuma kana son ka sake shan ruwa. Sannan kuma na ƙarshe yana jawo mental health.
Mental health kamar lokacin, kamar irin wa'inda masu taɓin hankali ƙarami, kana nufin yana ƙaruwa kenan ko kuma?
Kwarai da gaske, a lokacin sanyi mai taɓin hankali ƙarami yana ƙara ta'azzara a lokacin sanyi. Kwarai da gaske, wannan bincike ya tabbatar da wannan. In taɓin hankalinsa na ɓacin rai ne, to za ka samu lokacin sanyi ransa zai na ɓaci da wuri, yana ɓacin ran zai yawa lokacin sanyi.
To amma da ka ce ɓacin rai, shi kuma yanayin ɓacin ran lokacin sanyi, wa me yake sa shi har mutum ya dinga ɓacin rai? Tunda na ga ai shi sanyi ne, ba wai wani abu da zai taɓa ma zuciya ba ne.
Na'am, to abin da yake faruwa a nan shine lokacin da aka ce mutum na da wata 'yar matsala daban na ƙwaƙwalwa, na taɓin hankali. To sai ya zama ba lokaci, sai ya zama na kuma ga sanyi, mun jero abubuwa da dama da sanyi yake jawowa. Muka ce akwai skin irritation, akwai eye problem, cututtukan ido da sauransu. Sai zamana kuma ba da misali da saurin ɓacin rai ɗin nan. Sai zamana shi dama ya taɓin hankali, kuma wannan abubuwan duka suna damunsa.
Ko duk sun haɗu masa, me kake tunani? Sai ɓacin ran sai ya ƙaru. Cikin ƙanƙanin lokaci zai zama yana ɓacin rai da wuri. In jifa jefe-jefe ma yake yi, ya ɗau dutse ya jefa lokacin sanyi, sai wani abu ya kamar ya tsagure shi na wato na yanayin da ake ciki, ko sanyin kanshi ya tsagure shi, ko wani skin irritation, wani ƙaiƙayi ya dame shi, sai ga ya ɗau dutse kawai ya jefa. Ko wani ƙaiƙayin ido, ko wani zafin ido, ko wani wurin ma da sai ga ɗau dutsen sai jefe jefe ko wani abu da haka. A taƙaice dai shi a nan ba directly yake shafan lafiyan ba, sai dai inda akwai matsalar lafiyan, sai kuma ya haɗu da waɗannan abubuwan da muka jero yake jawowa sun damu mai fama da wannan matsala ɗin, sai su ta'azzara, su sake tunzura shi yana aikata waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa ake alaƙanta mu a nan ƙasar Hausa ma zaka ji ana cewa in sanyi ya zo, mai hankali ma yana zamowa mara hankali. Wani lokaci to ba mara, wani lokaci kuma ba wai rashin hankali ba ne. Yanzu yau in ka ga yadda na fito, ni ma za ka yi to wannan lafiya kuwa? Saboda ka ga dai jamfa na saka, sannan kuma sai na ɗauko hula ta sanyi na saka da in rufe kunne na, kuma ga zanna ina so in ɗora a kaina.
To kaga duk wanda ya ganka zai rinka tambaya, wannan lafiya kuwa?
Yawwa, to wani lokaci abin da ke faruwa kenan, saboda za a yi fitan da a ƙa'ida ba a yin sa, amma yanayi na sanyi, saboda neman kariya, sai ka ga mutane suna aikata waɗannan kuma ba tare da sun damu ba. Ai abin da ya sa shi ma mahaukaci zama mahaukaci, zai abin da ba daidai ba kuma yana jin abin haka kawai yake, ba wani damuwa. To sai ka ga muna wani irin shiga, muna wani irin sakun kaya wanda a ka'ida ba haka ya kamata, amma kuma ba mu damu ba, matuƙar dai zai ba mu kariya. To shi yasa ake a ƙasar Hausa ake alaƙanta ma sanyi ɗin da taɓin hankali ko wani abu da kama da haka.
Wato kawai mutum dai yana neman lafiya ya kare kanshi ne, ba wai bai damu da abin da mutane za su faɗa ba ko abin da za a kalla, shi dai kawai ya samu ya maganin sanyin nan ne a daidai lokacin nan.
Maganin sanyi yake nema, ba daidai ba ko rashin daidai, ko daidai ne ko ba daidai ba, in zai maganin sanyi shi bai dame shi ba. Ko abun na hauka ne ko abun na hankali ne, shi yanzu buƙatar sa yayi maganin sanyi. To sai ka ji ana cewa ana samun mahaukata, ba haka ba ne.
Gaskiya ne. To tambaya ta ta gaba a nan, menene matakan wato kariya daga ƙurar hazo?
To mataki na farko dai, in ba ana so, in ba ya kama dole ba, abin da kira staying indoors, kana ɗan yawan zama a ciki, ko a ofis kake, kar ka fito waje, ko farfajiyar ofis ko baranda. In ka zo ofis ka shiga ciki ka zauna, in a gida kake ka shiga cikin ɗaki ka zauna, kar kana yawan zama a waje a filin iska, a filin subhana kawai ka zauna. To kana yawan zama a cikin ɗaki. Na farko kenan. Na biyu kuma ana buƙatan kana saka takunkumi da zai rufe hancinka da kuma bakinka. Saboda idan ka rufe hancinka, yanda ƙuran ba zai shigo ba, ka ga waɗancan cututtuka da muka faɗa suke da alaƙa da numfashi, za ka samu sauƙin su. Sannan kuma wannan ciwon maƙogwaro da sauran cututtuka da shafi zuciya wanda ke shiga ta baki, nan ma za ka samu kariya daga waɗannan abubuwa in ka saka takunkumi. Sannan kuma ana buƙatan hydration, mutum ya zamana yana yawan shan ruwa. Kar ka bari maƙogwaron ya yi ta bushewa ɗin. Kana yawan shan ruwa, saboda bushewan maƙogwaro ɗin kuma zai jawo wata cutar kuma daban. Sannan kuma ana buƙata a moisturizing, wato ya zamana kana yawan shafa man da ke sa jiki ya yi taushi. Vaseline da sauran mayuka, ba duk da wani mai mai ɗan mai mai maiƙo, ana son ka shafa mai mai maiƙo wanda zai sa jikinka ko ka yi ne a cikin iska ɗin ba zai busar da fatar ba har ta fara tsagewa ko ta jawo wani cutar jiki. To in kai amfani da wannan mai ɗin zai ɗan tausasa jikin, ya zamana ka samu kariya daga busar wanda wannan iska ɗin ke kawowa. Idan ka bi waɗannan, za a iya cewa to lallai ka ɗau wasu matakai da za ka kare kanka daga wannan cuta ɗin. Sannan kuma a daga cikin matakan kariya da ake so a ɗauka, musamman ma a ɓangaren gwamnatoci, tunda mun yi maganan maganan su zaizayar ƙasa da kuma wasu al'amura na ɗan adam da yake yi, to mukan iya cewa yana da kyau gwamnatoci su kawo dokoki da suka shafi abubuwan da zai hana yawan sare bishiyoyi da kuma sauran tsirrai haka ba tare da ba bisa ka'ida ba. Sannan kuma ya zamana ana bin dokoki na tsara birane. Idan an zo gine-gine da an san cewa za a sare bishiyoyi, to a samo madadin waɗannan bishiyoyi ɗin a kusa da wurin. In za ku sare bishiyoyi kamar guda 50 a nan domin ku gina makaranta ko university ko wata asibiti, to ya zamana akwai inda kuka ware madadi domin ku shuka waɗannan bishiyoyi. Saboda mun yi magana cewa bishiyoyi suna amfani sosai, ana kiransu wind breakers. Suna tare iska ƙwarai da gaske. Idan iska ya taso, suna tare shi, baya isowa inda zai zo ya cutar da ɗan adam ƙwarai da gaske.
To gashi wato lokaci ya fara hararan mu, amma dai daga ƙarshe dai zan so a cikin minti 2 zuwa 3 wato ka ba mu masu kallon mu shawarwari bisa yadda za su kare kansu daga ƙurar hunturun nan, wato harmattan dust.
To alhamdulillahi, na farko dai abin da muke buƙata, muke so mutane su yi domin kariya, shine su kasa kunne. Akwai abubuwan da ake faɗa, hukumomi da ake da su a gwamnati wanda suke hasashen yadda yanayi zai zo. Idan aka kasa kunne aka ji an ce hunturu na bana daban ne, to kai ma sai shirin ka ya zama daban, saboda ka shirya sosai. Shine mataki na farko. Mataki na biyu kuma, ka bi abun da a cikin ɗakuna, kaman tafiya da takunkumi, ya zamana kana tare da shi a koda yaushe, ya zamana kuma kana shafa mai mai maiƙo a jikinka. Kar ka yi wasa da wannan, saboda aka cewa a gudu me a tsira tare ko? A gudu tare a tsira tare. Saboda haka in ka ji waɗannan, ba ka yawan fita, ga takunkumi kana da shi, kuma in lokacin ka ji kana jin ƙishirwa, saboda kar maƙogwaronka ya bushe, kai ƙoƙari ka sha ruwa, ka mulke jikinka da mai mai maiƙo. In ka bi irin waɗannan kuma ka bi dokar gwamnati, ba sare bishiyoyi, ba sare bishiyoyi. Idan an zo za a yi mining, ya zama an bi shi cikin doka, an sare bishiyoyi a kawo madadi a shuka. Allah da an bi waɗannan matakai, za a samu kariya daga wannan ƙura ta hunturu.
To Alhaji Idris, muna godiya da wato ba da mu wannan da kai a daidai wannan lokaci, da fatan nan gaba ma idan mun kwankwasa ƙofa za a wato zuwa a bamu wato gudunmuwa da ya kamata. To masu kallon mu a daidai wannan lokacin, duka duka dai a nan za mu ja labulen shirin namu, da fatan an ilimanta kuma an amfana da dukkanin shawarwarin da bakon namu ya bamu, wato Idris Alhaji Yaguda. A madadina da na jagoranci shirin, wato Bello Yunusa, da kuma wanda ya sada ni da ku, wato Mr. Bright, muke cewa ku kasance lafiya. Mun gode.